Aliens a Afirka. Ranar 16 ga watan Satumba a shekarar 1994 rana ce kamar kowacce ga ɗaliban makarantar Ariel School, mil 20 daga babban birnin Zimbabwe, misalin ƙarfe 10 na safe, yayin da zafin rana ya kai digiri na 32 a ma'aunin zafi na Celsius. Ɗaliban makarantar masu shekara 5 zuwa 12 na cike da dakon kaɗa ƙararrawar fita karyawar safe. Abin da ba su sani ba shine wannan fita da za su yi ta sha bamban da duk wata fita da suka taɓa yi a baya. Domin samun labaran al'ajabi da mamaki, bibiye mu a channel ɗinmu na Duniyarmu. Sai dai ba jimawa da fitar ɗaliban, bayan an kaɗa ƙararrawar 9, kwatsam sai suka ji wata ƙara wadda ta sa dukkaninsu suka kalli sama daidai inda wannan ƙara ke fitowa. Abin da suka gani ya yi matuƙar ba su mamaki. Wasu shu'uman jirage ne su biyar masu fasalin farantin shayi, suna wata jar walƙiya mai tsananin haske. Dukkansu sun wanzu cikin al'ajabin yadda waɗannan jirage ke ɓacewa da fitowa kafin ƙifta ido. Kwatsam sai ɗaya daga cikin jiragen ya yiwo ƙasa-ƙasa ya sauka gefe cikin jeji, amma kusa da ajujuwan ɗaliban. Duk da cewa doka ne ɗalibi ya shiga wannan jeji, amma fa da yawa sun tafi da gudu don ƙara ganewa idanuwansu abin da jirgin zai yi. Da isarsu kusa da jirgin, sai suka ga wata halitta mai kamannin mutane, amma tsayinsa bai fi ƙafa 3 ba. Yana da ƙaton ido da ƙaton kai, kuma fatarsa ruwan koɗaɗɗiyar ƙasa ce a tsaye kusa da jirgin. Ɗaliban sun ƙara da cewa ƙaramar halittar na sanye da ɗamammun kaya baƙaƙe masu ƙyalli. Ga mamakin ɗaliban, kawai sai suka ga yana tahowa gunsu. A can saman jirgin kuma sai suka hangi wani irin halittar a tsaye yana kallon su. Wasu daga cikin ɗaliban suka tsorata suka ruga da gudu suna ihu, wasu kuma suka tsaya cak suna musayar kallo da halittar. Ɗaliban da suka tsaya a gun sun ce yayin da suke kallon halittar, sai kawai suka ji kamar yana magana da su a cikin zukatansu, abin da ake kira telepathic communication da Turanci, tare da ganin hotunan abubuwan firgitarwa da duniya ka iya shiga ciki. Alamu na nuna cewa kamar dai halittun na musu gargaɗi ne game da halin da duniya za ta iya shiga nan gaba, matuƙar mutane ba su iya kula da kansu wajen kiyaye yaƙe-yaƙe ba. Wasu an nuna musu hoton matsalar da makamin ƙare dangi ka iya haifarwa, wasu kuma matsalar da gurɓacewar yanayi ka iya haifarwa, wasu kuma illar ilimin fasahar na'ura mai sarrafa kanta, abin da ake kira artificial intelligence ko AI da Turanci, zai iya haifar mana. Dukkan waɗannan matsalolin na iya zama babbar barazanar masifa ga duniya. Dukkanin malaman makarantar Ariel School suna ɗakin tattaunawa a daidai lokacin da wannan al'amari ke faruwa, banda wata mace ɗaya da ke shagon makaranta na sayar da kaya. Ita kuma a lokacin da yaran suka zo suna ihu tare da gaya mata abin da ke faruwa, ba ta ɗau maganar da wani muhimmanci ba. A cewarta, ta zaci yaran na zolayarta ne domin ta bar shago su kuma su shiga. Bayan kamar minti 15, halittun tuni sun koma cikin shu'umin jirginsu, sun tashi sun tafi. Dukkanin yunƙurin da ɗaliban suka yi wajen gaya wa malamansu abin da ya faru, malaman ba su yarda ba. Sai dai ma dokar hana yin zancen da suka sa tare da kora ɗalibai zuwa ajujuwansu kamar ba abin da ya faru. Bayan an tashi daga makaranta, ɗalibai duk sun koma gidajensu. A tunanin malamai, kafin ranar Litinin maganar ta wuce shi kenan, sai dai hakan fa ba ta yi ba. Ranar Litinin iyayen yara sun yi ta kiran makaranta domin jin abin da ya faru da yaransu. Ɗalibai da yawa sun tsorata sun kasa komawa makarantar, wasu kuma sai da ma iyayensu suka nemi taimakon likitoci. Na daga cikin kiran da aka yi wa hukumar makarantar daga wata mai suna Santiya Hind. Santiya ta yi fice a aikinta na binciken mutanen wata duniyar, wato aliens. Kuma kwana ɗaya kafin abin da ya faru a makarantar Ariel School, Ta tattara rahotanni daban-daban wadda suka faru a satin daga mutane kala-kala a faɗin ƙasar ta Zimbabwe da ma maƙotanta, wato South Africa, Congo da Botswana, game da ganin shu'uman jirage, wasu kuma wutar jiragen suka gani a shirye, da kuma masu ganin alien ɗin kansu. Wasu daga cikin rahotannin da Cynthia ta samu sun haɗa da yadda jami'an da ke kan na'urar kula da zirga-zirgar jirage suka sanar da ita cewa suna yawan ganin jirage marasa bayani, wadda hakan ke sa ba sa iya gane su a kan na'urarsu. Sannan wani matuƙin jirgi ya tabbatar mata da ganin wani shu'umin jirgi mai siffar farantin shayi da ke saman da ya kai ƙafa 25,000, kuma yana tsananin gudun da yake iya ɓacewa a ƙasa da sakan 4. Sai kuma rahoton wani direban babbar mota da ya ce ya wuce wata 'yar ƙaramar halitta a bakin titi can cikin ƙungurmin daji, sanye da matsatstsun kaya baƙaƙe masu ƙyalli, yana da ƙaton kai da kuma manyan idanu. Duk waɗannan bayanai Cynthia Hind ta naɗe su tsaf kafin daga baya ta samu labarin abin da ya faru ɗaliban makarantar Ariel School. Tuni ta kira shugaban makarantar domin ya ba ta damar shirya zama da yaran da abin ya faru domin ta yi musu tambayoyin ƙure ƙarya. Bayan ta sami yardar shugaban makaranta, sai ta sa lokaci washegari Talata a matsayin ranar ziyarar makarantar. Kamar yadda take cewa, ba jimawa da yin wayarta ne sai ta ga kira daga wakilin tashar labarai ta BBC da ke ƙasar ta Zimbabwe mai suna Tim Lynch, na cewa ya sami labarin izinin da aka bata na yin hira da waɗancan ɗalibai. Don haka shi ma yana neman izininta da su tafi tare da shi wajen tuntuɓar waɗannan ɗaliban. Da sanyin safiyar ranar Talata, 20 ga watan Satumba, Cynthia da Mr. Leach suka dira a makarantar Ariel School. Bayan an tara musu ɗaliban da suka haɗa da ƙabilu daban-daban, har ma da yaran Turawa da na Canawa, sun fara tambayar su ɗaya bayan ɗaya daban-daban domin gudun kada wani ya ji amsar da wani zai bayar shi ma ya faɗi irinta, tare da umartar kowannensu da ya zana hoton abin da ya gani. Amma duk da haka labaran yaran su 35 da aka yi hirar da su ya kasance iri ɗaya. Kowannensu na ba da labarin jin ƙara da ganin jirage da saukar jirgi da kuma ganin ƙananan mutane da kuma abin da suka gani a zukatansu yayin da suke kallon kallo da halittar. Kuma duk da cewa yankin Afirka ba su san aliens ba, amma yadda yaran suka fasalta halittar ya yi kama sak da ƙananun grey aliens, wadda hakan ya ƙara ba wa Cynthia ƙwarin gwiwar cewa ta ya yaran nan da ke Afirka wadda ba su san komai game da alien ba za su iya zana hoton shu'umin jirgi da hoton alien. Tabbas abin da suka faɗa akwai ƙanshin gaskiya a ciki. Shi kuwa wakilin tashar labaran BBC Tim Leach da ke Zimbabwe cewa ya yi tun da yake aikin labarai da rahotanni babu abin da ya taɓa girgiza shi kamar wannan abin da ya faru a makarantar Ariel School. Ya ƙara da cewa wannan bayani na ɗalibai ya taimaka masa wajen ƙara ganewa rayuwa. Me za ku iya cewa a game da wannan labari mai ban al'ajabi? Muna jiran comment ɗinku, mun gode.